Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya. Abin da Rukayya take min kwata-kwata, wallahi ji nake ta fitar min a rai.
Baka duba ka gani fa, ni kullum a gidana cike rigima nake da tashin hankali. Yanzu baka duba gani fa, tana gidansa ma.
Na zo wucewa ne, na ce bari in tsaya mu gaisa da kuma in ga Ahmed, raina ya sanyi.
Ina fata ka san yadda rate ɗin dola yake yau. 70,000 muke saya. Ka zo da kuɗin ne?
Amma suna ƙasa, suna mota.
Sai ku je office ɗin shi ka rubuta details ɗinka. In ya so daga kun gama ƙirga kuɗin sai maka transfer ɗin kuɗin ka kai.
Na shigo fa ban ganka a wurin ba.
Akwai banɗaki yana can a ɓangaren dama, gurin zaki je ki tsaya.
Ba na son rainin hankali, wani irin kuma banɗaki?
Kin san DCO Dan Sani akwai kai, kawai ke dai ki zo mu haɗu.
Yaya yarinya?
Ahmed ne nake so ya saki matar shi ya aure ni.
Ke yanzu ya ga auren ma duk samarin garin nan kyakkyawa da ke haka.
Shi ne wanda ya ɓata min lokaci. Kuma ya yaudare ni ya auri wata bani ba.
Zan maki aiki, amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Dole ne alhakin ma in karɓa, malam.
Na gode, za mu da ke.
Ba fa alfarma na zo kai min ba. Aiki nake maka, ba maula na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Assalamu alaikum.
Sunana DCO Dan Sani. Ku ba mu waje, ina so ne magana da mai gidanku.